Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Halin mutum kashi na 9, Bismillahirrahmanirrahim. Tarik ya rasa mami zai ci da aminin nasa. Gaskiya baka kyauta ba, ai ba a biyo mata. Ni ai ka sani ba a yi macen da za ta goge min hadda ba, bare na kasa rabuwa da ita. Kai babu wanda ba za ka iya rabuwa ba, babu shi fa. Mutum ne kawai suke rikitar da kawunan, mutane ne kawai suke rikitar da kawunan su. To ikon Allah, kafa wata rana in zo ga kana neman taimakon yadda zaka sori wata cikar. Haidar ya kalli Tari suka sa dariya tare da tafawa. Kaga ana jiran mu, na sani mu je mu gama sabgar nan. Ni fa da zafi na taho ina buƙatar rage hanya. Ko na watsa ruwan sanyi na gaske, ka dai gane ai mutumi na. Dariya sosai Tari ya fashe da ita ya ce, shegen kaya, kai ka ce halin da yana nan an koma ruwa, mu dai Allah ya ba mai. Ya taɓe ɗan ƙaramin bakinsa ya ce tab, sai na kaza ta yi ƙaho. Ina nan ina jiran ka in happiness ɗin ta guna maka sadness, ka zo zan goya ka. Har ya saka akan bakinsa ya ce, ina mutumina, na warke ai. Na ba ta littafin Mar'atu Saliha ita fa ta nuna min hanya ta kuma yadda za ta kasance da ni a duk yadda nake. Man, I come in peace, mu je don Allah. Mota suka shiga don tafiya gidan su amarya. Yamma Alice Haidar ya samu ya ɗauko wayarsa ya gama jigata saboda zirga-zirgar da suka sha. Kira ne ya rututu daga 'yan gidansu babu adadi. Murmushi ya cire hularsa ya saka dariya ya daki sikiyarin mota ya ce, Wo ni Aliyu ga dinga kusa ta yaƙi. Ni ne nan dodon marasa ji, wannan karin babu gudu babu ja da baya ta tafi kenan a fiya. Zai ajiye waya kenan kiran mami ya ƙara shigowa wayar. Salamu alaikum mami na. Na gode Aliyu kaji, idan baka yi haka ba, ai ba ni ce na haife ka ba. Ya haƙuri mami, ne mene miki ne? Ubanka ka yi min, na ce ubanka ka yi min. Me ya fiya ta yi maka ka sake ta kuma ka yi mata irin wannan dukan ka fasa mata kai. Da baka daina shaye-shaye ba? So sai kan shi yayi, so su kan shi yayi ya ce da ita. Haba mami, ai na daina kin sani kuma ƙarya take min ban sa hannuna a jikinta ba. Na da suke ta shi ma ita ce ta nema. Ya faɗa cike da ƙosawa. Me yasa za ta nemi saki Haidar? Ka fa san da yadda aka baka auren nan saboda halayenka. Yanzu wace za ta aure ka? Mami, me yake so na yi aure ne bai dame ni ba? Ki bari in na dawo jibi za mu yi maganar. Ke ce ke so na yi aure ni bai dame ni ba. Kana ina? Kano bikin Tarik ake yi. Mami ta rasa me za ta ce wa Haidar ta huce da kai cinta kawai ta katse kiran. Shi ma waye ya jefar gefen kujera mai zaman banza. Matan nan din halinsu ɗaya. Haka ya dinga yawo a garin Kano yayi nan yayi can. Duk kiran da abokanansa suke mai babu wanda ya ɗaga, ransa ya gama ɓaci. Kowa ma haushinsa yake ji a yau. Da ya sani ma ya da ketan irin dukan da sai an kwantar da ita a asibiti tukunna. In ya so ta faɗa da gayya. Amma da ke munafuka ce sai ta ƙulla mai shari. Ako idan suka yi ido huɗu sai ta gane Allah ɗaya ne. Ƙu haka ya taka birkin motarsa a lokacin da wata budurwa ta sha gaban motarsa ta kusa doke ta. Da sauri ya fito yana masifa. Baki da hankali? Me ya ka zaki faɗo min a gaban mota? Sai ke yake min shari? Ni zaki manna wa hauka? Ina magana kin min shiru ga ɗan iska ko? Bai iya ƙarasa masifar ba saboda sauke hannunta da ta yi daga kare fuskarta da ta yi ta zuba masa idanuwanta. A kansa hawaye ta suka so mai mata sintiri akan fuska tana sharewa. Wannan kallon ta yi masa ya gama ɗauke masa dukkanin wani kuzari nasa. A hankali ya ce, ya salam, wannan mutum ce? Tambayar kansa yake da kansa yana tsaka da kallon nata ne. Ya ji hayaniyar mata daga ɓarayin dama suna hayaniya. Sai ya ga wannan budurwa ta yi masa ta ɓuya a bayansa haɗe da cikuikuye masa riga ta baya. Jikinta na ɓari ta ce, don Allah ka taimake ni, kar su mai da ni wancan gidan, ba na son wannan gidan, za su lalata min rayuwa. Su waye su? Yaran magajiya ne. Magajiya? Eh. Kafin ya ƙara cewa komai su Aisha da Kwarasta sun iso suna ihu. Dogon ƙwace ta daga bayansa. Tsaya bayan Allah, menene ya faru? Babu ruwanka malam, guduwa ta za mu maida ta gida ne. Yanzu ya yi kalli uwa ne ya ce, guduwa kika daga gida? Da sauri ta girgiza masa kai ta ce, a'a ba gidanmu ba ne, gidan karuwai ne. Sun ce sai na sai da jikina ga wasu mazan, bana son kuɗin, bana so. Da maki ya kalli yarinya ya ganta ya karama sosai, wanda bata fi shekara 15 ba. Aisha na jijjiga ta ce, kin ci ubanki, an gaya miki ni ina tsoron wani ne? Kai Kwarasta, mu je da ita kan ran magajiya ya fi na yanzu ɓaci. Kwarasta da aka kira yana ƙoƙarin daƙuma hannun uwa ne ji saukar wani lafiyayyen naushi akan fuskarsa. Tuni ya ga jini na fito masa ta hancinsa. Kai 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 kai, kaza kazan nan. Eh, kai ne za ka yi wa wani naushin? Kashin kansa ka san ko ni wane? Zafi ne da ni kamar garwashi. Yaji ne da ni kamar attarugu. Zafi gare ni kamar Wani marin ya kuma maka mai da sai da Kwarasta ya yi baya zube a ƙasa ya ce, "Bala'i, wannan hannu ne ko ƙarfe? Duba min fuska ta Ashanti, fuska nan na nan kuwa?" Aisha ta yi baya tana muzurai ta tsorata. Kar ya je fa zane ta a banza. Cike da bariki ta ce masa, "A'a fa malam, babu batun duka gaskiya. Siyanta muka, idan kana son ka ƙwace ta ka biyo ni mu je gun Magajiya ku yi ciniki, kai ma ka siye ta kawai." Baki Haidar ya buɗe cike da mamaki, wai siyanta suka yi, har a wannan zamanin ana haka dama? Tausayinta ya kama shi ya ce, "Ku shiga mota mu je." A gidan gaba ya saka Uwano da jikinta ke ta karkarwa don tsoro. Ashanti da Kwarasta ke gidan baya. Magajiya na tsakar gida tana kaiwa da kawowa daga nan zuwa can. Sai huci take da kuma ayyana irin fasadi da cin mutuncin da za ta yi wa Uwani idan an kamo ta. Tabbas za ta gane shayi ruwa ne. Gaba ɗaya yaranta sun yi cirko-cirko suna taya ta bambamin faɗa saboda kar abin ya shafe su. Hannun da suka ta janyo Subi ta wanka mata mari. "Dama ana barin ƙofar gidan nan a buɗe ne da kika shigo kika bar ta yarinyar nan ta gudu? Ko dai baki kuka haɗa ke da ita?" "Uwar ɗaki na, a yi min afuwa, wallahi ban kula ba, ban san ta fita ba, ki yi min afuwa." Haka ɗatti ta faɗa da baya ta kuwa buge kanta da ƙasa. Nan sashen suka shigo suna haya gaga. "Kun ganta dai ko? An ganta uwar ɗaki na, sai dai akwai matsala." "Matsala? Wace iriyar matsala? Tana ina ne? Kai kuma Kwarasta, uban waye maka haka? Kaka ce min yarinya ce." "Allah taimaki uwar ɗaki na, wani a jawo ne wallahi." Cike da masifa ta ɗauki kujerar ƙarfe a bayan ta jefa wa Aishanta da Kwarasta, suka kuwa kwasa a guje. "Ya za ku dinga yi min wasan yara? Ina tambaya kuna raina min wayo." Da ya lokacin Haidar ya shigo ciki, a bayansa Uwani ce ta riƙe masa riga gam. "Kai kuma fa daga ina?" "Haidar nake." "Babu wani da sunanka, me ya kawo ka nan?" Kamawa ta yi. "Na zo ne na biya kuɗin yarinyar nan na fanshe ta daga gare ku. Ki gaya min farashin." Ya faɗa kai tsaye ido cikin ido, babu shakku babu tsoro. Magajiya ta ƙare masa kallo ta ce, "Yaro bai san wuta ba sai ya taka. To kai waye da zaka zo kana cewa kana so ka cece ta? Ka ɗauka gidan karuwai ne kurkuku? Dan da gaske ne kana son taimako, sai ka fara ceton tunaninka kafin ka nemi gyara rayuwa da ta taka ma'ana. Wannan banza ƙazamar rayuwa ce kike kira mai ma'ana? Tun da wannan rayuwar da kike ganin ma'anarta a gare ku. Amma ka manta cewa nan iko na ne? Duk wurin da Haidar ya kai kansa, to ki sani daga lokacin ikon yana komawa nasa ne. Me kake takama da shi? Kai waye? Yaushe aka ƙyanƙyashe ka? Baka da wannan zarar yaro. Ba tsayuwa a rana kawai gashi na ya furfura ba, na jima ina ganin jiya da yau." Tsaki ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Bana doguwar magana, ki faɗi farashin." Magajiya ta yi shiru tana jin wani irin shakkun yaron kar ya je ya kawo musu 'yan sanda, duk da ba tsoron su take ji ba. Bata san me yaron ya taka ba. Dama ai yarinyar ba ta mata amfanin komai sai shegen taurin kai da asara da take saka ta. Ka a zo yaron ya zame mata gaba da gabanta. Ta zo girman ta ya faɗi a cikin gidan. Lelaya mai miliyoyi. Lelaya masa miliyoyi ki fanshe bakin cikin ki, ai za ki samu fiye da 50,000 da kika siye ta. Da wannan shawarar ta buɗe baki ta ce masa, "Miliyan 1. Iya saka taki ashe?" Ya taɓe baki, wani ɗabi'arsa ce. Ya saro wayarsa ya ce, "Ba ni lambar asusun naki." Nan ta karanta mai a take ya sa mata miliyan 1.5. Lokacin da ta ga kuɗin ta kalle shi, ya kalle ta ya ce, "Ki sha ruwa da sauran." Ya kalli Uwani ya ce da ita, "Ki ɗauko kayanki." Sumsum ta shiga ɗaki ta ɗauko kullun kayanta, a ransa ko cewa yake, "Seriously?" Wata da aka kira Big Lady ta matso jikin Haidar tana son taɓa shi, yayi sauri ya ture ta ya ce, "Ke, na fi ƙarfin kanki, ki je ki nemo sa'anki, karatu na yayi miki nauyin ɗauka. Ba duk kai ba, ina fatan za ki riƙe sunan da fuskar Haidar nake." Ya ja hannun Uwani suka fice, ya bar su Magajiya baki buɗe cike da mamakin tsagerancin yaron. Gaba da gabanta kenan aljani ya taka wuta. Sumi ta faɗa tana dariya. "Ina ne gidanku?" "Ba ni da kowa, ni marainiya ce." "To yanzu a ina zan ajiye ki?" "Ka kai ni tasha, zan tafi ko ma wani gari ne, amma ba zan iya ci gaba da zama a garin nan ba." Har da ya ƙare mata kallo tsaf, tuni ya ji kansa ya fara ɗaukar caji. Shi baya son irin wannan abin. Taimakon ta kawai yayi niyya yi, ba shi da wani buri kai ta wani gun ko ya shiga jikinta. "Kin ga, ni ba ɗan garin nan ba ne ba. Bikin abokina na zo, kuma gobe nake son komawa garinmu. Ban san inda zan ajiye ki ba. Ko kina da wani wurin da kika sani?" Da sauri ta girgiza masa kanta. Ta saka gefen hannu ta share hawayenta ta ce masa, "Ban san kowa ba, ba ni da kowa. Ka sauke ni a nan, zan tambayi tasha." "Hai hai, ya isa, bana son kuka wallahi. Zan kai ki hotel ki kwana a can. Gobe idan zan tafi Gombe zan zo na ɗauke ki." "Ina ne haka? Ni ban san wani otal ba." Bai san me zai ce mata ba, kawai sai ya faka mota a gefen titi.
Ya ɗauki kwalin sigarin shi da leta ya fita waje. Ta yi ƙwal a cikin mota, zuciya tana bugu dim-dim. Kafa shi ma mugu ne kamar Hudu. Wata zuciya ta ce, "Haba, ai da mugu ne ba zai fanshe ki daga gun waɗancan matan ba." Sake-sake ta dinga yi ita kaɗai. Haidar kuwa sai da ya sha kara biyar kafin ya samu ya nutsu. Wayar sai ya zaro daga cikin aljihunsa ya nemi lambar Tarik. Sai dai Tarik bai ɗaga kiran ba har sau biyu. Sai da ya kalli agogon hannunsa ya ƙarfe 11 saura. Tsaki ya cikin ransa ya ce, "Bala'i, dama ta ina Tarik zai ɗaga masa waya an kai masa amarya." Haka dole ƙanwar na iya koma cikin mota ya shiga. Wani hotel ya kai su, Dream Palace, sai biya suka shiga. Ba kunya ba komai zare rigarsa, daga shi sai singiletis. Tuni uwa ta kurma ihu ta sa ta kulle idanuwanta. Tsorata da ihun da ta yi ya tsaya cak, hannu riƙe da ƙugu yana kallon ikon Allah. "Ban gane ba, uban me yake saka ki ihu?" "Kai ne ka cire riga, ba na so." "Ke me?" Maganar ma ya kasa yi, ba shi da kalmomin da zai yi mata ruwansu. Jiya kamar ya mamake ta ya shige ban ɗaki don ya watsa ruwa, daman zafi yake ji. Uwan ta gyara zamanta a kan gadon kan kangace mai sanyin AC ya doke ta sai bacci, dama ga gajiya. Haidar yana fitowa ya ga ta yi bacci. Mamaki ya kama shi, bata yi wanka ba, bata yi sallah ba. Sallah ya zauna akan kujera ya miƙe kafafuwansa akan teburin nan na tsakiya. Ya ɗauki wayarsa. Bai ji kira ba amma ya ga wayar Hajiya da Mami da Afiya da Babbajo har ma da kiran Habib. Duk kira rututu kamar wani mai laifi, to me zan yi musu ne wai? Wayar ce ta so mu ƙara. Hajiya ya gani. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ya ɗaga kiran. "Sweetheart, yaya kike? Ka ci gidan ku Haidar, kana ina ne ma tukunna?" "Hajiya, ina nan ina kewaki. Amma kika baɗan ƙasa a ido, wayo Allah babu amana ƙauna dakta." "Babu wani daɗin bakinka da zan shige ni yau. Har da me kake so ka zama ne? Mamu ma ba za ka bar ta ba ta huta? Har yau halayenka na nan adalcin kenan Haidara." "Hajiya, don Allah ki fahimce ni. Ki bari na gaya miki abin da ya faru, ba laifina ba ne wallahi." "Laifin waye to?" "Hajiya, Afiya ta raina ni. A gaban ku ne take nuna ita ta Allah ce. Ni take azabtarwa amma ba a gani saboda kawai ana mini kallon ɗan sholi sarkin rashin tunani." "Haidar, fi sabilillah haka ya kamata ka ce? Gaya mun, ni zan saurare ka, me ta yi maka har ya sa ka sake ta?" Hajiya. Ya kwashe komai tsab ya gaya mata, bai rage mata komai ba. Hajiya ta yi shiru a wannan gabar, daga bisani kuma ta ce, "Ina son ka mai da Afiya ɗakin ta, ka yi haƙuri kaji?" "Hajiya, wallahi Allah ba zan mai da Afiya ba." "Ban isa ba kenan." "Ki isa Hajiya, ki bani kowace ce, na yi miki alƙawarin zan ɗauka, amma ban da Afiya." "Haidar, anya baka koma ruwa ba?" "Garo nake Hajiya, wallahi duk na daina shan su. Sigari ce kaɗai ba ta rabu da ni ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haidar, me kake son ka zama ne? Shi kenan kai babu mai saka ka, babu mai hana ka? Abin da kake so shi za ka yi, baka da na gaba kenan? Wallahi kun isa, ku yi ta min addu'a kawai Hajiya, zan daina ɓata muku insha Allah. Yanzu kana ina? Ina Kano. A ina a Kano? Hotel. Shiru Hajiya ta yi domin ta san Haidar sarai baya ƙarya, baya kwana-kwana. Komai za ka yi masa bai taɓa risina ba, musamman ma idan shi ne da gaskiya. Me kake yi a hotel ɗin? Hajiya, gobe idan na zo zan gaya miki. Ka tabbatar ka zo, na san halinka. Za ka iya tafiya baka biyo ba. Zan zo Hajiya, ai na ce miki zan zo. Na ji. Ta ajiye waya, shi ma ya sauke ajiyar zuciya. Kallon uwa ne ya sake yadda take bacci ba tare da wata damuwa ba. Fuskar ta yi masa kyau. Gashinta ya bi da kallo ya gan shi a cike. Bai sidik da sauri ya ce a'uzu billahi. Ya tashi da saitin inda kujerarta take. Tunanin rayuwarsa yake, irin ƙalubalen da yake fuskanta tun yarintarsa. Har kayo yau babu wani abin alfahari da zai ɗauka a ciki. Ya sani iyayensa da 'yan uwansa suna ƙoƙari kuma suna haƙuri da shi. Da kansa ya san baya jin magana, yana da taurin kai, yana da saurin fushi da fusata. Ba fa komai ke burge shi ba. Duk wani abu da ya yi matar mahaifinsa na da kwamasho a ciki. Yadda ta dulmiya masa da rayuwa a harkar shaye-shaye da bin mata, addu'ar iyaye da kuma iko na Ubangiji ya saka ya daina, amma ya sha matuƙar wahala. Amma da yake makira ce, sai da ta saka aka ɗaura masa aure da Afiya domin ta mai da shi ruwa. Sai da ya gane su amma ya bar su da halinsu. Ya dinga bin su yadda suke so, amma da yake ba shi da haƙƙinta sai Allah ya kawo ƙarshen zaman. Wayarsa ce ta yi ƙara, wannan karin ya san mami ce, amma yana ɗauko wayar sai ganin babbar faja ce. Ajiyar zuciya ya sauke, ɗaga haɗe da yin sallama. Assalamu alaikum. Barka da dare baffa, barka Aliyu Haidar. Rigimar ka ta yi maka yawa Haidar. Ina murna ka girma ka fara tunani irin na manya, ashe ba haka ba ne?
Baffa, yi haƙuri da ni kamar yadda aka saba, Allah ya shirye ni. Amin. Haidar, kana ina? Ina Kano, gobe zan dawo Gombe. Amma ka kyauta? Baffa, na kyauta, matsalar mu ce ni da Afiya. Haidar, a kunne na? Afuwa Baffa, amma ita ta nema. Ta ce ba ni da mafaɗi, ba ta jin daɗin zama da ni, ba na mata komai, ba ni da zuciya sai kurin banza. Abubuwa kala-kala da zan gaya maka duka Baffa, sai ka jinjina min irin zaman da na da ita tsawon lokutan nan. Baffa ya shiru, can kuma ya ce, Haidar, da ka ƙara haƙurin ai, ka san shi namiji shine babba, shine uba. Dole sai kana haƙuri da mata. Ba ka ganin iyayenka, mami da umma? Ina gani Baffa, ka ɗauka kawai kwanan auren ne ya ƙare. Baffa ya dariya irin wanda ya jima bai yi ba. Haidar ba shi da munafurci ko ɓoye-ɓoye, kai tsaye yake faɗar maganarsa. Ko shakku babu bare ƙarya. Shi yasa idan ya faɗi magana baya musawa, domin tun asali baya ƙarya. Ka tabbatar ka dawo goben. Baffa, zan dawo, amma Baffa, zan taho da wata yarinya. Da sauri Baffa ya ce, yarinya Haidar, mene? Baffa, a ba a tausaya mata ce, ni kuma na ƙwato ta ne daga bakin kuraye, ƙarama ce. Ni labarta masa komai. Baffa ya sauƙi ajiyar zuciya ya ce, Allah ya maka albarka Haidar, za ka yi albarka insha Allah, ka taho da ita, ni zan riƙe ta a matsayin ya. Na gode Baffa, Allah ya ƙara girma. Suka ajiye waya a tare. Haidar na son mahaifinsa yadda mahaifin nasa shi ma yake son shi. Wannan soyayya ce ta ja masa baƙin jini a gun Umma, kishiyar Mami. Baffa yana fahimtar sa, Mami kuwa sai da Umma ta yi da ita. Ka same shi? Da shi muka gama waya. Me yasa ya saki yarinyar nan? Ya ga muna zaman lafiya da 'yar uwata yake so ya ɓata mana zumunci? A'a, ba laifi ya muku ba. Kuma ban yadda kowacce ku ta shiga rayuwarsa ba. Zai dawo gobe, idan zai dawo za mu yi magana. Amma daga yau na hana wannan maganar. Ai na yi alƙalanci ta fuska ɗaya. Ku jira ya dawo a ji daga bakinsa, duk su biyun sai a gane mai gaskiya. Mami dai ta yi shiru, zuciyarta na dukan bibbiyu. Ba ta son ta ɓata wa abokiyar zaman ta saboda tana son ta. Afiya kwance a kan gadon Umma sai kuka take yi. Umma, ba zan iya rabuwa da Hamma Haidar ba. Ai banza, da ba za ki iya rabuwa da shi ba, ai da ba za ki ce sake ki ba. Kwata-kwata ba ki da basira, ba ki iya komai ba. San ba ki ɗauko halina ba. Ni da kika gani kishiya ma a tafin hannuna take sayar da ni da ita. Ko ba ki gani ba? Maimakon ki ɗauko halina ki yi gadon nono na, shine zaki wani sako auren? Aliyu nan fa da kike gani, rainona ne a lokacin da na saka uwarsa ta bar gidan nan. Ni na koya masa duk wani banzan hali, amma na ga alama. Afiya ta katse mata zancen ta ce, Umma, wasa nake mai, gwada shi nake yi. Jiya maganin da kika ba ni amfani da shi, so nake na ko zan mallake shi, ashe aikin bai yi ba. Gaggawa gare ki Afiya. Haka ubanki ya sake ni saboda wata. Na taho da ke gidan nan, burina na aure da ke ga Haidar, shine magajin ubansa. Ni ban haifi namiji ba, sai mata, su ma guda biyu kawai. Gaba ɗaya burina akan ki yake Afiya. Amma kika ɗebi ƙasa kika watsan a idanuwa, ai shikenan sai ki zauna a haka. Afiya ta kuma saka kuka, na shiga uku Umma. Da ki wani abu akai Umma. Me zan yi Afiya, me kike so na yi miki? Ai kin kashe komai da hannunki. Yaron ne yanzu da kafi a jikinsa. Wannan muguwar kanwar uban nasa ta tashi tsaye ta ɓata shiri na a kansa. Na kashe kudade amma a banza. Sai ki zauna mu ci gaba da gogar duwawu. In dai na rasa Hamma Haidar, tabbas na tafka asara. Na san ba shi da daɗin mu'amala. Mutum ne mai nuna kulawa, amma ana cin kuɗin sa yadda ya kamata ko a siyan kwana da yake yi. Ba shi da hannun jari na yi kaina. Ba shi da hannun jarirai na yi wa kaina. Amma sai na nemo hanyar da zan koma gidan Hamma Haidar. Habib, na lura tun da yarinyar ta tafi baka cikin yanayi na nutsuwa. Wai me yasa ka damu da ita ne? Aisha, yaya za ki tambaye ni irin wannan? Ai dole ne na damu da babu ita, ba ta da kowa a nan, ni ta sani. Da kin yi haƙuri ma, bodin zan kai ta gidan Hajiya zan maida ta. Na san za ta zauna da ita tamkar suruƙayya. Saboda asirin ya tonu ko me kake nufi? Ai zama uwana a cikin rayuwarmu barazana ce ga dukkaninmu. Gara a hakan ta tafi, mu muna nan babu wani abu da ya rage a tsakaninmu. ‘Ya'yan nan namu ne ba na kowa ba. Na ba ta haƙƙinta, na san za ta gina kanta. An gaya miki kuma dan Allah ki bani wuta. Aisha ta bar masa ɗakin yana wasa da yaransa. Ba ruwanta. Babu ruwanta da wani fushinsa. Tunda ita ta sami cikar burinta, babban burinta a duniya ta sami ‘ya'ya da Habib domin ta rabu da samun kishiya, kuma burin ya cika. Babu ruwanta da wata uwa da za ta mutu ma da ta farin ciki.
Don babu wanda zai san sirrin da ke tsakaninta da Uwani. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.